A duniya, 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 a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Hello?
Sa, mun zo gidan ba komai, mun binkita, mun binkita sa, ba mu samu komai a ciki ba sa.
You mean ba ku samu komai a cikin gidan ba? This is very serious.
Wallahi sa, ba komai a ciki.
Kun duba cikin gidan sako da lungu kuwa?
Ina jin matsalar wajen da aka ba da ne wrong ne, ina jin sa.
No, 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 no. Wannan malamin ba zai gaya mana ba abin da ba daidai ba. Tabbas ya gani din ne. Ku duba dai ciki sosai.
Ok sa. Sa, ai mun samu mutane amma karatun addini suke yi.
Karatu? Wane ne karatu?
Eh, mun samu karatun addini ma suke yi a zazzaune.
Makaranta a cikin wannan gidan? To ku janye, ku janye kawai. Ku janye.
Ok sir. Ok sir. Let's go, let's go, let's go.
Na gode wa Allah da ya rufa min asiri. Ya kamata yadda rawar ta canja, kiɗan ma ya canja. A kira Kalala a ce ina son ganinsa da shi da abokanan aikinsa. Gabi, a kira Abara da shi da abokanan aikinsa a ce ina son ganin su. Shi kuma ragowar aikin abokina zan sa yi min. Ina son kowa ya ƙaurace wa gidan nan na wani ɗan lokaci. Wayanda suke cikin gidan kar su bar gidan a yau, su bari sai gobe su tattara ina sai na su bar gidan. Ragowar zancen za mu yi shi a hankali, saboda ba komai ake yi wa gaggawa ba. Na gode yaran malam. Hakika na yadda lissafi na yana lissafawa daidai.
Ya bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما عدد ما كان وما يكون وعدد ما أظلم عليه الليل وأضاء عليه النهار.
باب.
Wannan babi ne.
فضل من استبرأ لدينه.
Wannan babi zai magana a cikin daraja ko fifiko da ake samu ga mutumin da ya kuɓuta da addininsa.
حدثنا أبو نعيم.
Wannan littafi na Buhari ne, ya ce wanda ya zantar da mu wannan hadisin Abu Na'imin shine ya zantar da mu.
حدثنا زكريا.
Shi kuma Abu Na'imin ya ce wanda ya zantar da ni wannan hadisi Abu Zakariya shine ya zantar da ni wannan hadisi.
عن عامر.
Shi kuma ya karɓo hadisin daga Na'im.
قال.
Shi kuma Na'im ya ce
سمعت نعمان بن بشير.
Nu'man bin Bashir yana cewa
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
Ya ce na ji Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa
الحلال بين.
Rasulullahi ya ce ita halak a fili take.
والحرام بين.
A haram ma a fili take.
وبينهما مشتبهات.
Tsakanin halak da haram akwai wasu al'amura wanda suke masu rikitarwa.
لا يعلمهما كثيرا من الناس.
Wannan abin da yake rikitarwa tsakanin halal da haram mutane da yawa ba su santa ba.
من اتقى الشبهات.
Shubaha ita ce abin da baka gane halaccinsa ba, baka gane haramcinsa ba, ita ce shubaha. Idan mutum bai ci shubaha ba,
استبرأ لدينه وإرده.
To wannan mutum ya kuɓuta a cikin addininsa, ya kuɓuta a cikin mutuncinsa.
ومن وقع في الشبهات.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya afka cin shubaha, bai san halal bace, bai san haram bace, ya afka mata ina ci,
كالرائي حول الحمى.
Tamkar wani mai kiwo ne da izo gefen gona.
يوشك أن يوقع فيه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai ya kusata ya shiga cikin gonar yayi kiwon tunda izo dai bakinta. Mudalakan duk mutumin da izo bakin gona yake kiwo, ai kaga buƙata yake shiga cikin gonar. To haka duk mutumin da ya shiga cikin shubaha, bai tabbatar da cewa haram bace ko halalci, in ya ci kai tsaye kawai ya ci haram.
ألا.
Annabi ya ce ku saurara.
وإن لكل ملك حمى.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce duk sarkin duniya ko wane ne yana da fadala, yana da bataka, yana da iya shacin garinsa wanda aka fi sani a Hausance ko kuma a Turance. Daga nan zuwa nan ita ce eka ko ita ce yanki na gari na. Duk sarki yana da shi.
ألا إن حمى الله.
Annabi ya ce to ku saurara, abin da ita ke fadala ta Ubangiji, bataka ta Ubangiji wanda ishata yake ka a tsallaka,
محارمه.
Abinda Allah subhanahu wata'ala ya haramta.
ألا.
Ku saurara.
وإن في الجسد مضغة.
Rasulullah ya ce a cikin kowane jiki da ka sani akwai wata tsoka ƙwaya ɗaya.
إذا صلحت.
Idan wannan tsokar ta zama gyararriya,
صلح الجسد كله.
To shi duk jikin gaba ɗaya ya gyaru.
وإذا فسدت.
Idan aka yi rashin nasara wannan tsokar ta lalace,
فسد الجسد كله.
To dukkanin jiki ya lalace.
ألا وهي القلب.
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku saurara, ba wata tsoka bace nake magana, zuciya. To mu tattara hankulan mu a nan, mu tattara hankulan mu a nan. Duk wata barna da ka sani a duniya, duk wani keta haddi da ka sani a duniya, duk wani sabo da ka sani ake wa Ubangiji a duniya, ta inda ike tsiruwa, ta inda ike fita, ta cikin son zuciya. Son zuciya. Ga abin da yake na daidai, ga abin da yake wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi, amma zuciya sai ta ƙi yardar a aikata wannan abin. Shi yasa ma da nassin Alƙur'ani Allah tabaraka wata'ala yake cewa innan nafsa la'ammaratin bisu'i illa ma rahima rabbi. Inda duk ka samu zuciya, ita kullum abin da take auna ka kawai ka aikata abin da mummuna ne wanda ba za ka ga daidai a wajen Allah ba, sai wanda Allah Ubangiji ya ji kansa. Gaskiya mu tsaya ka'in da na'in, mu hana zuciyarmu abin da take so. Walhamdulillahi ala zalik.
Malam, ina da tambaya.
To me ya tambaya?
Mutum ne ya yi alwala sai ya manta ya wanke kafarsa ta hagu, bai wanke ta dama ba.
Wannan sallar ba ta yi ba. Duk mutumin da ya zo yin alwala sai ya manta, sai ya wanke kafar hagu bai wanke ta dama ba, sai kuma ya je ya yi sallah a haka, to wannan sallah har abada sai ya mai da ita.
Domin an rasa gaba ɗaya wacce Allah subhanahu wata'ala ya ce a wanke, ba a wanke ba. Rabbana taqabbal minna wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Alhamdulillah. To ba laifi, masha Allah, madalla. Amin da rasulullahi. Amin.
Duniya, duniya a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, a duniya ne, a
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mai unguwar ka daɗe.
Eh, masha Allah. To yanzu yaya ka ji a ranka? Shi yasa duk abin da ba ruwanka to daina zira kafarka a kai. Yaro kun yi kitimurmurar da za ku yi domin a wulaƙanta shi, to Allah bai nufa ba. Ai zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shawo liman, zakaran fa sai ya yi cara.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Ka tsaya abin da Allah ya nufa shine aikinka, amma ka daina ɗaukan zantuttukan al'umma kana zuwa kana kai wa 'yan sanda don su wulaƙanta yaro.
Yanzu mai unguwa kana nufin kenan ni ne na ji na gaya musu?
A to waye kai? Wane ne ya kai? Haka kawai aikin da bai shafe ka ba. Ni ne mai unguwa, saboda haka ni nake da haƙƙi a unguwata, kuma ni ne idan aka ga abu mara daɗi ko abu mara kyau ko abu na farin ciki a fara sanar da ni tukuna. Ni ne ya kamata in sanar da hukuma ba kai ba. Kai abin da ake so in ka ga mutum bai tsarki mai kyau ba ko bai alwala mai kyau ba, ka ce ga yanda ake. Amma kai baka da hurumin da zaka ce hukuma zo su yi aiki a cikin unguwata.
To shikenan, kar ka manta cewa fa da ni da kai da duk wani babba a unguwar nan da duk wani mai ansa magana a gaya masa a nan unguwar ya ji, muka tattara akan cewa idan wani abu ya faru wanda zai lalata tarbiyyar yaran unguwar nan ko wani abu zai faru a cikin unguwar nan zai cutar da mutu, za mu sanarwa da hukuma haka akai ko ba haka akai ba.
Ai ba ci ku sanar da shi, ni me amfani na? Ni ne a cikin ku kuma ni ne a cikin su, saboda haka ni ya kamata a sanarwa in sanar musu. Malam, ka ga irin wannan abubuwa, ka fita daga cikin su. Idan ba haka ba wallahi yaran nan za fa su riƙa kiran ka kimuna. Ka san yayan zamani yanzu aka ji sun sa ma suna.
To dakata, dakata mai unguwa. To me yake mana?
Mai ɗaukan zancen wannan kaga a taƙaice dai malam, kawai za a iya kiran mutum munafiki.
To mai unguwa, idan na fahimce ka, buƙata kake yi kai da kanka ka fito fili ka ce da ni munafiki. To amma ka tsaya ka saurare ni. Siffofi na munafiki, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ambata mana su. Zan karanta su, idan ka ji siffata ta dace da ɗaya daga cikin waɗannan siffofin da annabi ya karanta, to kanka tsaye kamar da kake son ka gaya min munafiki ka gaya min. In ko ba ni aka samu da irin wannan siffar ba, kai aka samu da irin wannan siffar, to ni na tashi daga wannan sunan da kake son ka gaya min, kai ka koma matsayina.
Malam, ka iya bakinka.
Ka saurari in gaya maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayatul munafiqi thalathatu, alamun mutum ya zama munafiki ga baki ɗayansa guda uku ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza haddatha, idan yayi magana kazaba, sai ya faɗi ƙarya. Wa iza wa'ada ikhtalafa, idan aka ɗau alƙawari da shi sai isaba. Wa iza tumina, idan aka amince masa hana, sai ya ha'inci a cikin wannan amincin da aka yi masa. To mai unguwa, sai ka binkita ka gani tsakanin ni da kai waye siffanta da wannan siffofin.
Ai to cikin abu uku da ka faɗa ce aka ka je ka sanar da ni, ai baka sanar da ni ba sai ka tafi. Malam, dan ranar da ka jawo 'yan sanda suka shigo unguwan nan tawa suka anta tear gas, wallahi tallahi sai mun sa kafa wando ɗaya da kai, tunda ka san unguwa ce ta cika da masu asma, kana so ka ja mun abin da za zo ana cewa ka ce na ce.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ai ba kai kadai ka tsinci kanka a cikin addinin ba, mu ma Allah ya taimake mu muna cikin shi. Kuma in ba dan sha'anin mulki ba, shi kansa a wannan littafan ba abin da zai sa ba za mu aje mu ma mu faɗakar ba. Kai, ku sare wannan wajen tun kan in sa a sare shi, ina gaya muku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma ga cibiyar Alhikima ta yi tattaki ta shigo jihar Gombe.
Alhikima Medicine. Alhikima Medicine.
Albishir ga al'ummar Gombe, cibiyar Alhikima na gabatar muku da wannan maganin na ruwa wanda yake yakar cututtuka da dama, musamman cututtuka masu wahalar magani a wannan zamanin, ciwon suga da ma ciwon hanta. Wannan cibiya ta mu ta Alhikima ta yi ƙoƙarin sarrafa wannan magunguna ne da itacen gargajiya da kuma itacen da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yadda a yi amfani da su akan jinya ko larura.
Alhikima Gombe mun zagaye ta bayanai ake ko in ce muku Najeriya mun zamanto dodo sai.
Cibiyar Alhikima ba ta tsaya a nan ba, cibiya ce mai ƙirƙiro magunguna kala-kala iri-iri akan kowanne irin cututtuka da kowanne irin larurori. Cikin garin Gombe muna nan a Yalan Guruza, layin Ɗan Gusau, kusa da makarantar Kwaini. Idan baka gane ba, ka kira ni ta wannan lambar waya kai tsaye, zan yi maka bayani. Kuma muna aika wa mutum magani a duk inda yake a faɗin Najeriya. Ni Abdullahi Alhikima ina mai wa al'ummar Gombe fatan alkhairi da ma Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allah shiga farta malam, barka da fitowa.
Zan yi tafiya yanzu.
Na'am.
Zan je ƙauye ko na kwana ɗaya ko na kwana biyu.
Na'am.
Ita tafiya kai ne da ita. Dawa kuma sai san ɗan layi.
Na'am.
So daga yanzu kaga gobe Alhamis, jibi Juma'a, duk abin da yara suka samu a tattara aji. Shauran kuma sauka da zamu idan mun dawo, shi ma idan sun bayar a kama aji.
An gama.
Ina bata kafance ni. Saboda haka idan na dawo sai mu bikin sauka. Jamila!
Na'am.
Jamila, zan tafi.
To.
A matsayin ki na mace, gida yana hannunki.
To.
Duk abin da ke da buƙata na buƙatar gida to zai baki.
To.
Sai na dawo.
To, a dawo lafiya.
Dawo lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya kiyaye.
Madalla.
Allah shiga fita.
Relax.
Mutum in ba dan uwanka ba ne, ba wanda zai iya ma wannan alfarmar. Gaskiya musulunci daɗi ne da shi. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci.
Ba damu Abdul. Ba damu, ko kuna iya tashi ku fita.
Na gode yalla.
A ba damu Abdul.
Alhaji Ibrahim, abinda muka bincika kuma muka gano, wayoyin da suka yi amfani da su sun tanade su ne don wannan aikin. Hatta ainihin akawunt ɗin da aka buɗe ba a bi ta ƙa'ida buɗe shi ba.
7 ne or current?
7 ne.
An yi amfani da ma'aikatan banki an buɗe shi, wato ba bisa ƙa'ida ba. Saboda haka mu wannan kitsin za mu yi ƙoƙari za mu tura ku kotu ne. Shi ne abin da muka ga ya fi daidai a kai, saboda abubuwan sun yawa.
Allah a tafi kotu. Ni hankali na zai fi kwanciya.
Okay, sir.
Take him out.
Okay, sir.
You should call ASP.
Okay, sir.
We are going to send him to court.
Okay, sir.
Take him out.
Dan Allah ka taimaka min yalla. Wallahi ban san komai a cikin wannan abun ba.
Kai da Allah gafara nan. Ka je kotu ce a za ta raba mu da kai.
A duniya.
Salamu alaikum. Ranka ya daɗe. Wallahi lafiya ba lafiya ba. Kaga wannan makaran? Da ƙyar muka haɗa kuɗi muka samu muka siye ta. To abin takaici shine kuɗin hannuna ya ƙare, ina so in kai inda zan kai ta. To kuɗin bai kai ba, ₦1,000 ne kaɗai a hannu.
To ina za a kai ta?
Ranka daɗe, nan masallacin Kahutu zan kai ta. Ka san nan ne muke da ƙarancin makara.
Gaskiya gashi.
Ranka daɗe, ai 2,000 ne cikon.
To wannan ɗin za ka iya samu.
Sarki, ka san ita makara motar kowa ce. Idan ka taimaka ko baka taimaka ba, wata rana za ka shiga cikin ta.
Shi ne dalilin ma da ya sa na baka.
To Allah saka da alkhairi.
Duniya a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a
Inda rabbana.
Ba wahala. Wai kuwa ka je gaisuwar Sa'idu nawa?
Yaushe?
Jiya da daddare.
Ya aka yi kuma?
Jiya da daddare wallahi suka yi accident. Su biyar ne suka hawo mota. Amma da yake su biyun ne kaddarar ta fadawa, to a kansu kaddarar ta tsaya. Da yake shi Datti a bakin rafi ya sauka. Shi ko Zayyanu ana zuwa zage sai ya sauka. Shi ko Laminu ana zuwa daidai da masallaci sai ya ji ana kiran sallah. Da yake Allah bai dora masa ba sai ya sauka ita da sallah a gurin.
Shi kenan kana baro, kakka damu. In Allah ya yarda yau da daddaren nan zan shirya yara mu je mi wa ɗan Sa'idin gaisuwa. Insha Allahu kana bara, kakka damu. Ai kana da ni. Sai ka ji ni.
Wai ka san wani abu?
Ya kai.
Ni fa wallahi abin nan mamaki yake bani. Wai dole kowa sai ya bar gidan nan.
Ai ni ban san haka transfer yan bal take ba wallahi. Wai yanzu dole kowa sai ya bar gidan nan kenan.
Wallahi sai ka bar gidan nan. Wallahi dole.
Ce sai gwanin studio.
To ba kwara kai kana da studio ba, wasu ma ga inda za su kwana.
A to ai kai muna jone. A duniya akwai labari.
Kace?
Akwai labari.
A ina?
Gidan harƙalla.
Na gode.
A duniya akwai labari kace, akwai labari ina gidan harƙalla gata nan ta zo mu ji ta. A duniya akwai labari kace, akwai labari ina gidan harƙalla gata nan ta zo mu ji ta. Ranar Monday na tashi da safe zan breakfast, ta zo mu ji ta. Sai ga waya an zabgo mun wai na je ta bypass, ta zo mu ji ta. Wait, nan ba suna wace ke magana ina jinki, ta zo mu ji ta. Yaro da kuɗi abokin wa kai ne kake ta basu sun daina jin yunwa. Boom boom mai keken matsaka ban hanya ta zaga ni sai na samu ƙwarin ta zo mu ji ta. Allah ya tona asirin ka, ashe anan ka karar da kuɗin da muka samu. Kace na tambaya kace an sace, ashe cilin kaje wai ta samu. Kace na ga jikinka ya kukkuje, ashe maganin karo da kace zance ne. Kace to lissafi ya dawo farko, ina fitar ko na je na kai wa kana baro. Kace wait malam kake ganewa, ban gama ba ka katse ni ya zaka fahimta. A duniya akwai labari kace, akwai labari ina gidan harƙalla gata nan ta zo mu ji ta. A duniya akwai labari kace, akwai labari ina gidan harƙalla gata nan ta zo mu ji ta. Kurgo shi, kalle shi, kamo shi. Ga yaron kana baro na gidan harƙalla, ga yaron kana baro sai yayi rawar kana baro. Gidan harƙalla ya fi ƙarfin yaro.
Gidan kana Gidan harƙalla.
Gidan harƙalla kai ko da gwaskin yaro.
Gidan Gidan harƙalla.
Gidan harƙalla ya fi ƙarfin yaro.
Gidan kana Gidan harƙalla.
Gidan harƙalla kai ko ɗin yaro.
Gidan Gidan harƙalla.
Wai yaran nan da sun bar gidan nan?
Duk sun fita.
Ba kowa a gidan?
Ba kowa, da sun fita yaya. Kowa a ciki.
Su ba ago. Dan so.
Eh.
Haka yi. Ana ta kiran ka ba ta cika.
Wallahi baba
Annan lissafin namu yake.
Yana nan daidai lissafin da muka yi.
Nawa ne?
Eh, 30K ce dama.
30,000. To ka su tafiya mai a ɗebo kaya.
Baka san me ya faru da ni jiya ba ne?
Me ya faru da kai?
Kwala ne suka ram da ni ina faɗa maka.
Shi ka ga yambo wannan lissafin ka ne yanzu ba ni faɗa.
A yi kiran da ne maka daman shine yanzu a ɗan bani kayan nan na samu in ɗan rabar da shi, idan ya so sai mu making ɗin abubuwan da muka rasa ko ba making ɗin abubuwan.
Baka ne baka kaya. To wannan 30 ɗin baka ban mana sai in baka kayan.
To ina faɗa maka abin nan abu da ne maka shi ba.
Ka gaya min an yi asara kai, ban taɓa yin asara ba, ba na asara kuma ba zan yi asara ba. Da kanka ba zan fara ba. Ba ni 30 ɗin nan yanzu.
Abu da ne maka shi ba.
Kai in fa na fahimce ka nufi kake asarar da aka yi uwani ne kai sai ka ban kuɗi na ko ba ka ji?
Kai ba haka muke da mai gida ba. Dakata mana. Ya haka ne ba fa kai muke da mai gida fa.
Ba kama da kofi cika?
Ya ina faɗa maka abubuwan da ya faru da ni amma kana kai da na kira ka ma don eh mu dan bani kayan nan ma.
Idan ka kuma magana Na rantse da ubangijin da ya halicci rana da wata ba za a gane ka ba. Ni ba mai gida ba ne. Sunana Abale, shi kuma kana baro ko Ariffa sunansa ya fi nawa tsayi. Ba ni kuɗi na.
Ba kuɗi yanzu.
Ban san asara ba, ban taɓa yin ta ba kuma ba zan yi ba. Minti 40 na baka, zan turo bago 31,000 za ka bashi da ai 30,000 ne. 1,000 wahalar sassa ma kada ka sa na yi da kuma yawon da na yi tema. Duba agogon wayar ƙarfe nawa?
2:22.
2:22. Ƙarfe 3 da minti 2, minti 40 daidai. Idan baka bashi 31,000 ba. Wari.
Hello? Na kalala. Eh, a kuna ta ina ne? Ka san me aka yi faru yanzu ne? Abala ne yanzu nan fa yazo ya rufa ne ci mutunci na.
Yayi ma wannan rashin mutuncin saboda kuɗin taba.
Wallahi Allah.
In ci akan kuɗin kaya ana zuwa a yawo mutum tsiye. Ya zai ma haka? Wannan ai ba hujja bace. Yanzu yanzu zan man waya shi Abala. Wallahi sai mun ɗau mataki a kai.
Duniya, duniya, duniya ce. A duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya.
Ne na kalala, Abala kanka da kana motsa sai na babbaga ma na kace ka dodin da suke kudaddafan nan sun cinye naman ka. Bara in gaya ma na kalala, daga yau, daga rana irin mai kamar ta yau, idan ka kuma yaman katsalandan araka ta, na rantse da asamadu ko gawar ka ba a gani ba sai ne ma kisa mafi muni.
Yawa wayya kake Wannan.
Motsa!
Ya yaro za ku je loko saboda an kama shi ana bin sa kuɗi, in ba a bashi kayan ba da ya za a iya siyar ya kama ku kuɗin ku?
Lokacin da nake neman dukiya ta ka sani ko kana ina?
Ka fi kowa sani.
Waye kai?
Allah malam ba magana ku bace.
Kana motsa ce da shi na zo.
Ba zancen ku ba ne.
Ni kaɗai nake yaƙi.
Kai da wallahi tallahi in ban da kai ne na rantse da Allah sai na ci amana.
Ni saboda kai din ne bara ni in ci amanar taka ka dan ba.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
Allah ku yi haƙuri, ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗin ku.
Kin yi lattin awa 2.
Zan biya haddasu.
Ina kuɗin?
Nawa ne?
500,000 ne da 70 hadari ba.
Riba ko kuɗin ruwa?
Yadda kika kira shi.
Jabir, ka kai ni ƙasa sannan kai zaton zaka fita nan lafiya.
Ba a koya miki gaishe da kwastoman bane a wajen aikin naku?
Me za ka muku?
Kun ji. Waitress na tambayar ku me za a kawo muku.
Ina son ki kawo min jalof.
Abin da nake nufi shine zan siyar da kaina in yi amfani da kuɗi in biya ku bashin da kuke bin mahaifina.
Wannan makullin ɗaki na ne a Rabot Hotel, ɗaki mai namba 25. Ki je ki jira ni, zan zo in same ki.
Ƙaddarar so.
Ai idan rana ta fito, tafin hannu baya rufe ta. Inda ba ƙasa, ai anan ake gardamar kokowa. Ku zo ku ji ku gani, har ma ku shaida lita mai kyau a gidan man Alfa and Son na Alhaji Shamsuddin Badaru Ventures. Alfa and Son gidan mai ne na zamani mai tafiya daidai da zamani don biyan buƙatar abokan hulɗa.
Amma gaskiya mutum ne na litanan taku tana da kyau gaskiya.
A gaskiya alhamdulillah, mu ai farin cikin mu farin cikin kwastoma shine farin cikin mu.
Abun ya burge ni.
Muna yin ƙoƙari don mu faranta mu kwastoma, saboda jin daɗin kwastoma shine jin daɗin mu.
Nagode gaskiya, nagode ƙwarai fa.
Alhamdulillah.
Yau zan riƙa zuwa shan mai.
To insha Allah muna godiya, Allah saka da alheri, Allah ya tsare. Masha Allah. Allah shi kiyaye.
Suna kawo fetur, kalanzir ko gas, ga kuma lita mai kyau, ribar mai sayi, ciki lafiya baka lafiya.